Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji an ɗauki Asiya za a kai ta gidan mijinta. Da ƙyar Sadiq ya ɗauko ta, yana kawo ta bakin ƙofa ta juya aka riƙo ta ana danna ta a mota tana takarewa sai da aka rufe motar gam. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Har aka kai Asiya kuka take kurma kamar yadda aka yanka jikinta. Nana matar Baba Habibu ce ta lallashe ta ta koma kuka mara sauti. Gidanta na kallon gidan su Jabir. Haka yasa sai da aka miƙa ta wajen Hajiya Naja sannan aka shiga da ita gida. Ta ɗan nutsu kaɗan, ganin duk sauran 'yan matan na zagaye da ita, amma ana cewa su tashi za a maida su gida, ita ma ta miƙe, sam ta ƙi komawa ta zauna, haka aka bar su sai angwaye sun zo, sai su tafi da su. Suna zaune suna hirar su ƙasa-ƙasa, har ta daina kuka, ganin tana tare da mutane. Sallama suka ji gaba ɗaya suka koma falo suka zauna. Angwaye biyar ne suka shigo suka zauna, sun ɗan yi mintuna ba wanda ya yi magana. Ɗaya daga cikin angwayen ya ce, "Ya kuke ta gadin sarauniya ne haka? Kun san idan mun yi niyyar sace ta, ba za ku hana mu ba. Ai wannan sarauniya ko satar ta kai ba za ka samu nutsuwa ba, saboda tsadar ta. Hanya ɗaya ce kawai, ku biya mu bar muku a bar ku a nan." Wanda daga cikin sai ce, "Dama har yanzu ana siyan baki?" Ƙwarai kuwa, ai mu a mu al'ada ba ta tsufa. Muna siyan baki, muna buɗar kai, muna komai, kuma tunda muka nema, dole a biya. Jabir ne ya ce, "Shikenan, ni kun ishe ni, gashi nan ku raba ku tashi sai su tafi da ku." 7,000 ya ba su kowace dubu ɗai ɗai. Kallon juna suka ce, "Wallahi amarya ta fi haka tsada. Ina laifin 10 ko 20." Dama sun saba sa'in sa da shi tun ranar da aka fara biki. Dukkansu daga 'ya'yan ƙannan Ummi sai na ƙannan Baba. Sun mai da Jabir kamar wani sa'ansu. Za su saka shi gaba har sai ya gaji ya gudu tukunna su ƙyale shi. Kallon sai ya ce, "Ƙwandala ba zan ƙara ba. Idan za ku tafi ku tafi, idan ba za ku tafi ba ku zauna." Da suka tabbatar dai da gaske suka saka kuɗinsu a jaka suka tashi. Mayafin ɗaya daga cikinsu Asiya ta riƙe tana girgiza mata kai. Murmushi ta ce, "Ke dalla, gobe da safe za mu dawo. Ko mun ce za mu zauna angonki ba zai bari ba. Ko ya bari ma iyayen ba za su bari ba. Yi haƙuri, gobe 7 muna nan." Ta kira min shi don Allah. Yana zuwa ya tsaya kanta ya ce, "Menene?" "Ka bar su su kwana, gobe su tafi, ba zan iya kwana ni ɗaya ba." "Ba za su kwana ba," ya faɗa ya juya. Takaici ne ishe ta tana kallon suka fice. Yana dawowa ita ma ta tashi ya kalle ta ya ce, "Ina za ki je?" Buɗe fuskar da ta yi ta kumbura ta ce, "Gida zan tafi. Wallahi tallahi ba zan kwana a gidan nan ni kaɗai ba. Wa ya sani ko cikin dare ka bi ni ka yanka ni a banza. Ko ka ce ƙawaye na su dawo ko kuma na bi su." Tana gama faɗa haka ta yi ƙofa. Kiranta yake amma kanta ya yi gaba. "Asiya, kar ki sake ki fita. Dawo na ce, idan kika fita sai na ɓata miki." Ko kallonsa ba ta yi ba ta buɗe ƙofar gidan ta fice. Binta ya amma ta ƙi juyowa. Da ya ƙara sayar ma sai ta taka da gudu. Allah ya taimake su unguwar tasu babu wani mutane sosai. Unguwar Ɗanbare sai da ya gudun shi ma ya kamo ta. Mayafinta ya riƙe ce, "Mu koma gida." "Ba zan koma ba." Kanan tana neman tara masa jama'a yasa ya sake murya ce, "Zan kira ƙanwata mu kwana tare." "Kina ɗaga murya ka za ki fito da maƙwabta." "Ba zan kwana da ƙanwata ka ba. Ka kira 'yan uwana su dawo ko ka sake ni na bi su." Da sauri ya zawo waya ya kira ɗaya daga cikin abokansa da suka tafi da ƙawayenta. Amsa da cewa ba shi ya ɗauke su ba, ya kira wani. "Dan Allah Hamza, ka juya da kai da wanda kuka ɗauki ragowar. Ka gama a titi, wai wallahi gida za ta je in dai ba su dawo ba." "Lallai abokina, ka samu amarya daidai da kai. Bari ne musu magana, amma ka san sai mun kira gidansu su ma. Kama menene dai su juyo don Allah. Za ta tara min mutane haka kawai." Katse wayar ya kalle ta ce, "Ina wayarki?" "Tana jakata, mun bar ta a can." Ta faɗa tana kallon titi da bai fita ko 20 za ta ƙarasa ba. "Ke yanzu da kika fito a haka, da me za ki hau abin hawa?" "Hawa zan yi idan na je na biya." "To mu koma a kira gidanku a wayarki a nemi izinin zaman su." Ba musu ta bi suka koma gida. Tana cire wayarta ta ga kira biyar daga Anta Aisha, uku daga Ummi sannan ɗaya daga ƙanwar Ummi. Kiran Anta Aisha ta yi, bugu ɗaya ta ɗauka. "Ke baki da hankali ne? Ya za a kai ki fito ki ce za ki dawo gida? Da kin dawo wallahi sai na miki duka.
Sannan ki juya dan dole. Ashe Aisha ta balbale ta da masifa. Wallahi ko kashe ni zaki, in dai su Amira ba su da ba, sai na fito. Idan na zo ku sa ta ɓarya, ku dake ni. Muryar Ummi ta ji ta karɓi waya, nan da nan ta fashe da kuka. Haba Asiya, ki daure ki zauna mana. Menene amfanin kai ki ɗin idan kin dawo? Ki zauna, gobe idan suka zo har dare za su kai miki. Ummi, wallahi su dawo ba zan iya kwana a nan ba. Idan ba za su dawo ba, komai dare sai na fito na taho nan. Sanin halin Asiya tsaf za ta iya numfashi Ummi ta ce, shikenan, ga sunan dawowa. Na gode Ummi, Allah ya saka da alkhairi. Zan yi kewarki sosai wallahi. Kin yarda jibi na zo na ganki? Katse wayar ta yi ba tare da ta jira Ummi ta amsa mata ba. Sai ta kalli agogon wayarta. Har yanzu 8:40, duk wannan bidirin da ake yi, tana zaune shi ma yana zaune yana kallon ta. Shi ta ma fara bashi tsoro. Ya rasa wace irin mutum ce ita. Ga ta siririya sai bala'in faɗa da kauɗi da dagewa akan abu. Idan ranta ya ɓaci abin tsoro take komawa. Suna zaune aka sai ga 'yan uwanta sun dawo. Tun daga waje take jiyo dariyarsu. Suna shigowa ya tattara ya fice. Bajewa suka yi kan kafet suna cin kaji suna karawa da lemu. Tuna amarya ita ma ta ajiye mayafinta ta shiga cikinsu. Suna ci suna kallo suna raha suna shewa. Tashi Asiya ta da ɗora alwala ta yi la'asar, magariba da isha. Sannan ta canza kaya ta kama cikinsu. A falo suka baje kan kafet, kowace ta nemi filo ta kwanta. Bayan doguwar hira da gulmar mutane da suka yi ta yi a hotuna. Da asuba suka farka, suna yin sallah suka ci gaba da kallon su. Sai 9:30 suka fara tunanin me za su ci. Wai ina Jabir yake ne? Na tun da muka tashi ban ji motsinsa ba. Ɗaya daga cikinsu ta tambaya. Ina tunanin a gidansu ya kwana. Ko ma ina yake dai? Ni yunwa nake ji. Asiya ta faɗa tana gyara zamanta rungume da filo. Ina ganin fara gyara gidan tukunna mu ci abinci tunda muna nan har yamma. Zubaida ta faɗa wadda ta ɗan fi su shekaru, 'yar yayar Ummi ce. Tana rufe bakinta suka ji sallama. Amsa suka yi a tare suka fara laluban mayafinsu. Mace ta shigo da murmushinta. Yara biyu na biye da ita da flas da kuloli biyu. Sannan ku amare. Kun kwana lafiya? Lafiya ƙalau suka amsa tare. Ga abin kari nan, in ji surukarku. Godiya suka hayu, ta fita ta bar su. Tana fita suka nufi kulolin, ɗaya doya da ƙwai ne fal a ciki, ɗaya kuma farfesun kaji, sannan ga shayi da kuma biredi. A yanda suke a zaune suka fara duma hannu a kulan naman, tun suka cinye tas, sannan suka ɗauko kofunan shayi. Ita ma doya daga kula sai bakinsu, biredi ko kallonsa ba su yi ba. Suna ci suka bi lafiyar falo. Sai wajen azahar suka tashi suka fara gyara mata gida. Suka saka turaren wuta ko ina, nan da nan gida ya kama ƙamshi. Asiya, kullum ki dinga saka turare aƙalla sau uku. Idan gidanki ya kama ƙamshi sai ki yi sati baki sa ba, amma duk wanda ya shigo sai ya ce miki ƙamshi, haka ummin mu take yi. Shema'u ta faɗa tana zuba turare cikin garwashi. Kai kawai Asiya ta gyaɗa mata. Bayan sun yi wanka suka saka ta a gaba suka fara mata nasiha. Asiya, mun lura ke da mijinki ɗin nan ba kwa jituwa. Mun san ba hurumin mu ba ne, amma shawara ta zamar mana dole. Ba na son magana, dan Allah. Ku bari ko sunansu aka ambata raina ɓaci yake. Ta faɗa tana ɗaura ɗan kwali. Asi, maganar mijinki ta zama dole. Ki sani fa ba wani mutum ba ne da kuka haɗu a hanya za ku rabu. Wannan mijinki ne za ki zauna da shi har abada. Da gaba kike so ku zauna. Tun yanda ya ɗauke ni a shirye nake wallahi. In dai min sai na mayar masa. Komai ƙanƙantar magana. Asi, mijinki ne fa. Kuma shi a aure komai girman namiji mace ita ce gaba wajen matsala. Ke za ki fara haƙuri, ki nuna masa ya kamata ya daina abin da yake sai ku sasanta. Amma ya hau kin hau sai ka ce rayuwar dabbobi. Shi wata ya musu suka gama faɗa albarkacin bakin su. Ita kawai kallon su take tana tunanin ba san me suke yi ba. Hakan yasa ba ta tsinci komai abin da suka ce ba. Tunanin ta yadda za su ƙare idan ya dawo. Sai da magariba ya shigo suka gaggaisa. Kallon sai da mamaki ya ce, dama ba ku tafi ba? Babu kunya ba tsoron Allah suka haɗa baki suka ce, ba mu da kuɗin mota. Dariya ya zaro kuɗi ya ba su ya kalli Asiya. Ta ya masa ƙiya ta bi su domin yi musu rakiya. Tana dawowa ya kalle ta. Ai na zaci kin bi su. Hararsa ce ta ce, kai ka san baka isa ka hana ni bin su ba idan na so bin su. Ba yadda ka iya da ni. To bismillah bisi yanzu. Ai wallahi da ma na barki tun jiya kin fita. Na ga ƙarshen rashin kunya. Wallahi kuwa da ka yi sallama da ni a matsayin matanka, da in na fita ba zan dawo ba. Ai dama ba so nake ki dawo ba. Ni ma tafiyar ki ta fi min komai daɗi dan wahala aka ɗora min aurenki. Ai ba wanda aka ɗora wahala sai wahalalle. Kuma ni da kake ganin nan, nan gani nan bari, maman maiya ne. Hannu ya ɗaga cikin zafin rai zai mare ta. Ta ja baya ta ce, kar ka kuskura hannunka ya taɓa jikina, dan sai na maka abin da wata yarinya mai shekaru na ba taɓa yi maka ba. Idan kana taƙamar Kai mai zafin rai ne, ni zuciya ta wuta take fitarwa. Ya kuke gani zaman Asiya da Jabir zai kasance? Ficewa ya daga gidan ya barta tana zaune tana kallo. A hankali kaɗai ya fara isarta har 9 na dare bai dawo ba. Tana ƙudindina kan gado sai share hawaye take, tana tunanin gida. Motsi ta ji ta ƙara ƙudindina kanta. Gabanta na ta faɗuwa domin ta san da ta rufe ɗakinta. Tsaki ta ji wanda ya tabbatar mata gwarzon nata ne ya dawo. Bata kula shi ba, ta ci gaba da ɗan kukanta, ta juya kanta gefe. Cire kayansa ya sanya na bacci, ya koma gefe yana duba-duba a wayarsa. Kallonta ya ce, "Ke ki wa mutane shiru, kin ishe ni da muryarki mara daɗin ji. Idan ba za ki yi shiru ba, ki fita ki yi kukan a waje. Ka ɗauke ni ka kai ni. Kuma babu inda za ni, ai ɗaki na ne, kayana ne a ciki, inda wanda zai fita kai ne." Ta faɗa cikin kuka. Tashi ya fice ya doka mata ƙofa. Kuka take sosai, sai ta taimaka isa ta sannan ta samu ta barci tana ƙudindine a can ƙarshen gado. Washe gari Litinin, bayan Asiya ta yi sallah ta koma bacci. Sai bayan 9 ta farka tana duba gidan, Jabir baya nan. Kicin ta shiga ta haɗa abin kari. Kafin ta fara ci ta kira Ummi. "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam Ummi, kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, ya gida?" "Lafiya lau Ummi, yaushe zan zo na ganki?" "Asiya, kwanakin ki nawa da zaki zo gani na? Ki bari dai ki kamar wata ɗaya." "Ummi, wallahi gidan ba daɗi. Ni kaɗai nake zama." "A'a Asiya, jiya fa su Amira suka kwana suka wanar miki. Sannan ki ce ke kaɗai kike zama? Ina Jabir ɗin? Kafin na tashi ya fita. Ina ga ya je aiki yau Litinin aiko. Kafin ki tashi, bai karya ba kenan ya fita?" "Eh, ki daina bari yana fita bai ci abinci ba, kin ji?" "To Ummi, zan tashi da wuri gobe na yi. Ina su ‘yan biyu?" "Sun tafi makaranta. Sadiq na gaishe ki." "Mugu azzalumi, bana amsawa, kuma wallahi na zo sai na raƙashe shi. Shi ya fito da ni aka kawo ni wannan kurkukun. Ina zai da Anta Aisha?" "Zai ta koma gidanta, Aisha kuma ga ta nan tana haɗa kayanta. Ki gaishe ta, ita ma fushi nake da ita, wai za ta dake ni idan na dawo. Ki faɗa mata ba zan ƙara zuwa gidanta hutu ba." "To sai an jima, gobe su ne za su zo, ina tunanin za su kira ki ma idan za su zo." "To Allah ya kawo su, sai sun zo." Tana gama ta zauna tana kalle-kalle. Ko ina na gidan tas, babu wani aiki da za ta yi. Tunawa ta da kayanta da ke cikin akwati, ta koma ɗaki ta fara shirya su. Ta fi minti 30 tana jera kayan, komai ta yi masa waje sannan ta kwanta. Baccin ma sam ya ƙi zuwa. Tana kwance aka kira sallah. Tashi ta yi, tunanin me za ta girka take yi. Ta ji sallamar Bilkisu, da sauri ta amsa ta fito cikin murna. Gaisa suka yi da Bilkisu, ta ba ta flas ɗin abinci. Ta kai kicin, har Bilkisu ta je ƙofa, Asiya ta bi ta da sauri ta ce, "Don Allah ki dawo mu yi hira. Ki haƙuri, makaranta za ni, ina da lecture biyu. Amma idan na da zan zo, na yi miki alƙawari, tunda angon naki sai dare zai dawo." "To shikenan, na gode." Ta faɗa tare da rufe gidanta. Wutar ma ta ɗan rage mata kadaici, an ɗauke. Haka ta zauna tana danne-danne a wayarta har la'asar. Tana sallah aka dawo da wuta, ta zauna gaban talabijin. Tana kallo ta ji ana ƙwanƙwasa gida. Da sauri ta buɗe, tana ganin Bilkisu kuwa har da tsalle na murna. Suna shiga ta ɗebo wa Bilkisu kayan gara falfaranti suka fara ci. "Ke kaɗai ce kenan ƙanwarsa?" Ta tambaya ganin shirin nasu ya yawa. "Eh, ni kaɗai ce." "Au ko ke ce Anta Aisha?" Ta faɗa min ƙanwar ƙawarta ce. Kaɗa kai ce alamun eh, tana cin dubula. Murmushi Asiya ce ta ce, "Na ga alama ya fi miki daɗi. Bari na ƙara miki. Ki zuba min a leda kawai, ina ƙaunar wannan kayan zaƙin sosai." Bayan ta gama ta mai da hankalinta kan Asiya. Kallonta ta ce, "Da na ganki da biki fa, ban gane ki ba. Saboda hoton da ya ta tura min kamar kin fi ƙanƙanta." "A'a, dama haka nake. Da biki fa ciko aka min, shi yasa kika ga nayi ɗan ƙiba. Haushin cikowan ma na ji sosai. Kin ga diske ɗin an bi an manna soso tun daga ɗinkin. Shi ma telan zan gamu da shi ne. Gan ma sai da aka cika ta daga sama, ni kunya ma na dinga ji wallahi. Ina cirewa na ganni na dawo flat." Ce da baki Bilkisu ta yi don kar ta yi dariya ganin yadda Asiya ta haɗe girar sama da ta ƙasa. Ita ba a kyauta mata ba wannan cikowar da aka yi mata. "Ina zuwa," ta bara tare da tashi da sauri ta nufi banɗaki. Dariya Bilkisu ke ta yi ta ce, "Ban da abin Asiya, sai ki zauna kina faɗa dangin miji an miki ciko. Asiya kenan. Allah ya shirya." Ita kaɗai take ta murmushin maganar Asiya har Asiyan ta dawo. "Wai ni kam ta yaya kike karatu kika wuce kika tafi jami'a?" Asiya ta faɗa tana kallon Bilkisu. Amsa mata Bilkisu ta ce, "Karatu da wuya amma kuma ai da daɗi. Musamman idan ya zo gaban goshi ko kika fara aiki. Amma ke za ki ci gaba da karatun ki ko?" Girgiza kai Asiya ta ce, "A'a, ai ni na gama." "A'a Asiya, ya kamata ki ci gaba ko don gudun gori." Bilkisu ta faɗa kamar mai tunani. "Ni fa yayi Bilki, gori baya damuna. Kin ga tun ba yanzu ba, na yanke wa kaina shawara, na gama karatu daga aji uku. Komai gorin da za a yi min ba zan ji ba." Murmushi Bilkisun ta yi, ta ce, Asiya, ba wai jin gore ba, amma kin ga dangin miji matsala ne. Idan har baki iya riƙe kanki ba, abu kaɗan zai faru a dangi zagin ki da kalmomi marasa daɗi. Ni dangin mijinki ce, amma na san karatunki na da amfani. Mijinki wata rana zai goranta miki kan hakan. Cikin kan Uncle Asiya ta to, Allah ya sa na canza ra'ayi na fara son karatu. Ko na koma ma ai ba za a ɗauke ni yanzu ba a makaranta. Ba sa ɗaukan masu aure. Sai dai kawai ya saka ni na fara. Zara ido Bilkisu ta ce, a'a, banda wannan zancen. Za dai a san abin yi. Amma karatu ko sakandare ya kamata ki sauke. Kai yayi Bilki. Ya haka kika san ban gama sakandare ba? Asiya ta tambaya cike da mamaki. Rabi a wajen mijinki, rabi kuma wajen yayarki. Kin san amanar ki ta bani, dole na san abubuwa kanki. Wayyo Allah, wayyo Allah ya sa iyaka ta faɗa miki. Asiya ta faɗa a tsorace. Ɗaya kai Bilkisu ta kamar mai ta ce, eh to, ba iya haka ba ne. Da wasu ta ce min ke rigimammiya ce sosai. Ni ban da wani rigima. Ta faɗa ƙasa ƙasa. Magariba na yi, bara na koma gidanmu. Ya kamata na kawo miki abincin dare ko? Bilkisu ta faɗa tana gyara mayafinta. A wallahi ba mana cin abinci da dare. Zan sha shayi kawai. Sai dai ko shi yayan naki. Dariya Bilkisu ta ce, to sai an jima. Rakiya ta mata sai ta shiga gida, sannan ta rufe ƙofar. Ta nufi ɗakinta. Har ta yi sallar isha ta kwanta, ta zafi ya ishe ta. Ban ɗaki ta nufa ta ɗan watsa ruwa. Fitowa ta yi ɗaure da tawul, sai da ta rufe ƙofar banɗaki tana juya ta ga mutum a zaune kan gado. Rantsa ido ta ta canyara ihu. A firgice ya ɗago ya kalle ta tana tsaye a ƙofar banɗaki. Ta ƙanƙama tawul a jikinta. Rantsa idon ta tana faman ihu. Hannu ya sa ya toshe kunnensa. Ke ya isa, me ya haka? Ido ɗaya ta buɗe sannan ta buɗe ɗayan har da ɗan ƙara matsawa ta kalle shi da kyau. Shi ma kallon ta yake cika da takaici. Har ta ce, dalla malam, na kallon jikina. Abin dariya ya bashi. Ai ban ga abin kallo a jikinki ba, mara kunya. Sai da kankama tawul ɗin ta ce, ai rashin abin kallon gashi na har yawo kake nema. Ta lalawa. Malam, ka tashi ka fita, zan saka kaya. Ko baka taɓa ganin mace da tawul ba ne kake ta faman kallo na? Banza ya mata yana duba aikinsa a waya. Ko kallon inda take bai yi ba. Takaici ne ishe ta taje ta fara jan hannunsa, ita aladula sai ta ja shi ƙofa. Ganin tawul ɗin jikinta na neman faɗuwa yasa ta sake shi da sauri. Hararsa da ya ce, banza karuwa mai kallon mata, sai kai ta zama ai. Ɗiban kayanta ce ta nufi ban ɗaki. Kafin ta ƙarasa ya ce, kunya kike bani idan kina kiran kanki mace, dan ban ga alamun mace a nan ba. Da a ce kanki ƙwalƙwal yake, da baki da bambanci da namiji. Gaskiya an cuce ni wallahi. Takaici ma ya hana ta magana. Har da ƴar ƙwallata ya kira ta namiji. Ta sauri ta saka kayan baccinta ta fito ta kwanta. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya kwashe ta. Ido ya ƙura mata don ya ga wai ita wace irin mutum ce ma. Ni ke ba kyau ba, ba dire ba kyan jiki ba. Da a ce ma siran takarda da ɗan fari to da sauƙi. Aikin banza, wannan tsawon ya wace wata zai manna min sai mai siffar maza. Ko ɗan ƙugun nan na mata babu. Ke kam a haihuwarki ma da ina ga unguwar zomai ki mai ya ce. A ce mutum ba shi da komai sai gashi. Baccinta take ta yi cike da kwanciyar hankali. Ta gudundune kanta yayin ta saba. Asiya ba ta da kyau, amma ba za ka kira ta mummuna ba. Gashin kanta har ya fi fuskar ta kyau, duk da an shafa mata mai lokacin biki. Baƙi wuli gashin ta tufke shi a can ƙasan kanta. Saura kaɗan ya sauka kafaɗa, duk da man da aka shafa mata ya sanya gashin ya ƙara duhu da tsayi. Amma ko babu man, kan Asiya akwai albarka. Gashi daidai wadata. Ta ɓangare guda kuma Jabir ya ga abin da ya burge shi, yanda gashin ke ƙalli a hasken fitila. Domin kafin ta kwanta, ta mulke shi da mai, yanda tufke shi a can ƙasan kanta ya burge shi. Hannu ya sanya ya shafa gashin, ya yi laushi da santsi. Tuna ya yi ashe fa akan Asiya ne. Ya cire hannunsa da sauri ya ja tsaki. Yana cire hannun ko ta juyo ta saka hannu tana lalubar hularta da ta zame ta maida kanta. Kira ne ya shiga wayar ya ɗaga. Kai abokina, da gaske nake maka wa abin da na faɗa. Wallahi ka fito aiki gobe, kai kaɗai za ka yi aikinka. Kowa fata yake a bashi hutu, amma kai dan mugunta ka dinga fitowa kana barin 'yar mutane ita kaɗai. Kai da aiki ai sai wani satin. Kai Sale, wai me yake damunka da aurena ne? Ka kira ni ko sallama babu. To, eh na ji, sai an jima. Dakata ka ji. Tuni ya katse wayar. Tsaki ya yi cilla ta gefe. Kishin gida a gefen gadon saboda gajiya. Ya ɗan lamshe ido kafin ya farka. Ji ta filan na motsawa. Tura hannuwanta take amma filo ya ƙi ya ja. Cikin gaba ta ce, Ummi, ki bar mana mana, yanzu zan tashi. Ƙara bin filan take tana ninninkewa. Malama, ɗaga ni na tashi. Sai ta buɗe idanu. Gani ta rashe rashe kan hannun Jabir. Rabinta na hannu, rabin kanta ma na ƙirjin shi. Uhu ta ƙwalla ya sa hannu ya rufe bakinta. Tsaki ya ce, wai ke gyara kika ci ne? Baki da aiki sai ihu, kin cika mutane kunne. Ɗaga ni zan tashi. Kin bikin ka ne ni? Kuma kina faɗa min me nake yi a nan? Tagar ɗakin ta buɗe ta gari ya yi haske. Hannu ta ɗora a ƙirji ta zar ido ta ce, Na shiga uku, ban yi sallah ba. Ta gudu ta nufi banɗaki.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.